Babu ta yadda za a yi ga halaka za ka jefa kanka a ciki, wai kai ka ce wai taimako kake. Shin ka manta Ubangiji da kansa yake faɗa, yake cewa kada ku jefa kanku cikin halaka kuna sani?
Ina sanar da haka, ban manta ba.
To ma shine kana sani, shin wannan yarinyar duk wanda ya aure ta sai ya mutu, mutum ɗaya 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 har mutum uku su rasa rayukansu, sannan kai za ka jefa kanka ga halaka? To ina raba ka, har in ba gajiya kai da rayuwarka ba, ka rabu da wannan magana aure.
Ka gama?
To ina jinka, faɗi naka ra'ayi.
Barin gaya maka. Ni abin da zan yi ba halaka ba ne. Abu ne mutane suke faɗa, ni kuma ban yarda da shi ba. Ko kuma dole ne idan mutane suka zo suna mata magana sai na yarda? Ai ba faɗan Allah ba ne. Ai dokar Allah muke tsoron kowane lokaci mataka.
Abdullah. Ba faɗa Allah bace ba, amma kar ka manta ai da zahiri ake amfani, ko ba haka ba?
Eh, da zahiri ake amfani, amma kai da baka taɓa ganin wanda Allah ya jarrabe shi ya rasa 'ya'ya biyar ba a lokaci ɗaya?
Akwai.
Ko baka taɓa ganin wanda ya tafi 'ya'yansa gaba ɗaya suka je suka mutu ba?
Dukkan waɗannan akwai su.
To me isa ba a ce shi ya kashe su ba?
Wancan daban ne, wannan kuma kowa ya sani da ita da uwarta mayu ne.
To duk garin nan in za su yarda, ni ba zan yarda ba, kuma sai na tabbatar wa da cewar mutane camfi ba gaskiya ba ne. Wanda ya yarda da shi shi yake tasiri.
Ina Abdallah, ina raba ka da kiwon kyalla.
Ka daina daga yau, idan ba za ka bar nan aikin alheri ba, to kawai ka ja bakin ka ƙyale ka mishi.
Shikenan marigayi.
Eh, ka faɗa min ma abin da ya faka, amma ina son ka tabbatar ma da cewar saboda idan kwana na ya ƙare, wallahi ba wanda ya sai tsaida. Kuma bari in gaya maka, ni ban taɓa yadda a raina cewar Ummi ita ce ajalina ba.
Allah ya sauƙi.
In za ka yi min addu'a alheri ka yi min, in ba za ka yi ba ka ja bakin ka shiru ka ƙyale ni.
To babin da zan ci, Allah ya baka nasara. Abdallah marigayi.
Abdallah, tunanin da kake yi?
Ba komai hajiya, na ɗan jin daɗin jikina ne.
Kar ka yi min ƙarya. Ka san na san ka ciki da bai ko?
Karanta miki ne abin da ke so. Amma ban san me isa na kasa samun kwanciyar hankali. Mu ne mutane na ƙarshe da in Allah ya taimake mu muka taimaka mata, yarinyar nan za ta samu sauƙi. Kuma mu ne mutane na ƙarshe da idan muka guje ta, ba na tunanin akwai wani ɗan adam da zai ƙara tausaya mata. Na san ina son ta, amma ba komai ne yasa nake son in taimaka mata ba. Ina son ne koyi da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake cewa idan ka sa wani farin ciki, kai ma Allah zai faranta maka. Ina son mutane su san cewa camfi ba gaskiya ba ne, saboda ƙarancin tauhidi da ya yaɗu a cikin al'umma. La'alla sakamakon haka neman Allah ya kalle ni da idon rahama.
Abdallah, me yasa sai wannan yarinya? Me yasa sai ita kaɗai ka gani? Duk garin nan ba wata yarinya sai ita?
Ba haka ba ne umma. Ina matuƙar tausaya mata halin da take ciki.
Sai aka ce maka dan kana tausayinta za ka kashe kanka? Duk da yake na san kana da addini, amma wannan ai hanya ce da za ka yi kanka ga halaka.
Amma ba irin wannan bace hanyar da za ta kai ni ga halaka. Ke kika koyar da ni cewar na bi na gaba da ni, wanda yake ƙasa da ni na bashi hakkinsa. Kika nuna min hanyar da zan yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Sannan kika koya min ya zan kusanci mahalicci na Allah. A cikin abubuwan da kika koyar da ni, kin sanar da ni cewar babu mai rayawa ko kashewa sai Allah. Babu mai azurtawa ko ya ƙwace sai Allah. Don haka idan Allah ya kaddara ya raya ni, ina ganin duk duniya babu wanda ya isa kashe ni.
Haka ne.
To wannan shine umma yasa na yarda cewar babu wanda ya isa ya kashe ni sai kwana na ya ƙare.
Haka ne.
Kuma wannan ta sa nake so ki taimaka ki bani dama domin na ƙaryata mutanen da ba su yarda da girman Allah ba. Wallahi na rantse da girman Allah ina ji a raina cewa zan iya rayuwa da Ummi.
Abdallah, Yarinyar nan fa ta zama wa mutane annoba. Akan idanka mazaje nawa ta yi sanadiyar mutuwarsu.
Ina wannan duk magana ce ta mutane. Ina jin ƙanshin gaskiya cewar Ummi babu wani abu a tare da ita. Azalci da ƙaddara kawai Allah ya jarabe ta.
To, na ji yanzu ƙaddara ce da azal. To yanzu me ka taka?
Bayan da wani abu da na taka amma. Addu'a ta kullum Allah ya bani nasara wurin cecen rayuwar Ummi.
Abdullah kenan, yaran zamani. Ku yarda da sanmu, kuma ko ba su shamfa ba. Amma ka san dai akwai kamban baka ko? Kaga tun da abin nan ya faru ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Kaga akwai ƙanshin gaskiya ko?
Kallon da nake wa gaskiyar tasu a matsayin canfi ne. Shi yasa nake son na jihadi na ceci rayuwar yarinyar nan. Kin ga ko nan za a rage yawan mutane da suke ganin cewar wani zai iya yin aikin da Allah ne zai yi shi.
Abdallah.
Dan Allah ina ki ƙyale na in aikata aikin alheri.
Shi kenan, Allah ya bada sa'a. Tunda ka matsa ba zan kuma hana ka ba. Kan rabo ya zama ajalina. Allah ya taimaka.
Ayin Allah da marabo ba zai zama ajalinki ba. Insha Allah wannan auren alheri ne a gare mu baki ɗaya. Na gode, Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara miki lafiya kenan.
Amin, to Allah ya sa.
A kawo wannan ita ce Ummi.
Ita ce wacce ka tura muka je neman auren ta ko?
Rai ce.
So alhamdulillah, Allah Ubangiji ya sa albarka su kanu.
Amin. Wannan kuma Hajiya mahaifiyarta ce.
Ya sana'i.
Na yi.
Lafiya kalau?
Lafiya kalau.
Masha Allah. Yawa. Ummi.
Ina wuni?
Lafiya kalau? Alhamdulillah. Ya mutanen gida?
Lafiya da duk suna gaishe.
Masha Allah.
Ka san da ya buƙaci lallai in zo da ita akwai ɗan tambayoyi da kake son kai mata.
Ƙwarai kuwa.
Eh, shi ne to ya kamata mu zo.
Sannan Ummi. Malama Ummi, ki haƙuri. Ina son zan yi miki wasu tambayoyi. Kina jin gabanki yana yawan faɗuwa ko kuma zuciyarki ta yi ƙunci ki ji ba kya son kowa ya zo kusa da ke ko kuma yi magana da ke?
Ina yi.
To, kina jin ciwon kai?
Eh, ina ciwon kai yanzu haka ma da shi muka shigo nan, amma daga zama na yanzu na ji na samu sauƙi.
Bayan wannan fa, Ummi, kina yin miyagun mafarkai kamar ki ga kura ta biyo ki ko kare haka ko mafarkin mayu?
Eh, ina yi.
In kina sha'awar karatun Alƙur'ani ne ko kwance kina yi? Ba na amsa ma.
Wani lokaci in na ɗauko Ƙur'ani zan karanta sai in ji kaina ya yi min nauyi ko kuma in fara jin bacci.
Ummi, wace ce ke? Ki bani ansa na ce wace ce ke? Ina son ki fito a siffarki don wannan ba siffarki ba ce ta asali, so nake ga siffarki ta asali.
Ke, ba magana ake miki ba? Ki magana mana.
Hajiya gyare ta. Tunda ta zo nan ai tilas ne masu ta yi magana. Wace ce ke?
Mummy, me na yi kuma?
Baki komai ba. Amma wannan kwalliyar da kika yi ta mecece? Wani waje za ki je da daddaren nan? Wato kwalliyar da kika saba yi da daddare ko wacce na hana ki shine suke ci gaba da yi. Wai me yasa ba kya jin magana ne? Sai kin je kin ja kanki aljanu?
Aljanu, Mummy? Wani irin kuma aljanu? Mummy, kin san cewa fa na saba da kwalliyar nan kullum sai na yi.
Ai shi kenan sai ki je ki ta yi. In kin ki ji ai ba kya ki gani ba. Ranar da wani abu ya same ki, ai kya ga makeup din da idon ki.
Eh,